Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Shi ana wata ga wata. Rikici tsakanin sarakunan jihar Kano da gwamnoni bai lafa ba, can maka ango 'yan Hizba sun yi sama da faɗi da Alamin G-Fresh ɗan TikTok, mijin Sadiya Haruna. A sannan a hankali muna ɗauke da kanin labaran, amma idan yau ne farkon zuwan wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗaura sabbin shirye-shiryenmu da ke samun ka. Babban daraktan hukumar Hisba, Abba Sufi, ne ya tabbatarwa da Albishir TV cewa hukumar su ta kama mawaƙi G-Fresh kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu ranar Litinin. Hukumar Hisba a Kano ta kama mawaƙi G-Fresh Alamin, wanda yake rawa da ta wuce misali da hauka a cikin TikTok, amma har yanzu ba mu tabbatar da dalilin da ya sa aka kama mawaƙi G-Fresh ba. Amma ku biyo mu a sannu a hankali, za mu muku bincike mu gano menene ainihin dalilin da ya sa aka kama mawaƙi G-Fresh. Muna roƙon ku da cewa idan yau ne farkon zuwan ku wani channel ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar sanarwa domin muna ɗaura sabbin shirye-shiryenmu da ke samun ku.